أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Juma'a, ranar Alhamis, 23 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan huɗu, ko mu ce 2 ga watan biyar, miladiya shekara 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dacewa cikin dukkanin ababen da za mu faɗi, kuma a kullum muna masa godiya bisa ga ni'imomi da yake mana su, mafi girma ni'imar musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya sa kamar yadda muka samu kanmu a cikin wannan addini ba tare da dabarar mu, dukiyar mu ko wani abu makamancin haka ba, ya sa har zuwa ran da za mu tsaya a gabansa muna matsayin musulmai kuma Ahlus sunna wal jama'a. Kamar yadda mutane suke gani, kamar abin da ke kan screen shine ina so ne in yi martani akan jawabai da shi Muhammad Mai Isha FM ya jiya, wanda jiya 22 kenan ga watan Shawwal, 1 ga watan biyar. Ya yi program sakamakon wani program ne kuma da na yi ranar 21, ranar 30 kenan. Na yi wannan program ne akan wasu abubuwa da ya zauna ya yi su a pejinsa ranar 29. Wannan abubuwa da ya zauna ya yi su, kamar ka iya cewa sakamako ne na wata tattaunawa da muka yi da shi a ƙasa da kuma wasu 'yan uwa waɗanda suka kira shi ta ƙasa suka yi magana da shi, dude a kan munasabar wata tattaunawa da suka yi ta, inda ya gayyaci wajen kusan mutane huɗu kamar yadda ya lissafo, banda wanda suka yi mudakhala, sun tattauna akan ishin Afakalla. A wannan zama da ya yi, ya shigo da wata shubuha, wacce wannan shubuha ɗin shubuha ce da take buƙatan a yi bayaninta. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkanin godiya sun tabbata ga Allah. Na masa adalci kamar yadda daman ya kamata a musulunce. Idan ka ji mutum ya yi bayani, ka fahimci cewa bayanin bai fito fili ko kuma bai gama cika ba, ka tuntuɓe shi don ka ji cikon bayani. Na tuntuɓe shi kamar yadda dai bayani ya gabata. To a lokacin da muka yi magana da shi ta ƙasa, shine ya kawo nukta ta farko da zan fara magana a kanta, wanda ya fara tattauna ta cewa tsakanin ni da shi waye kari alkawari. Me ya sa yi wannan magana? Abin da ya sa yi wannan magana, sakamakon kiransa da na yi ta ƙasa muka yi magana cewa ya yi program babu saninmu, amma kuma ya zo ya ambaci sunana a ƙarshe, wanda hakan zargi ga baki ɗaya inda yana kan ɗaiɗaikun jama'a, to yanzu zargi ya kawo ya dawo kaina ni kaɗai. Na ce to tun da haka ne ya kamata, bal ya ma zama dole ko wajibi a bani dama ni ma na zo na kare kaina. Kuma ya riga ya gabata ga duk wani mai karatu, ba ɗan son zuciya ba, ga duk wani mai karatu, a lokacin da wata shubuha take ƙoƙarin ta shigi wasu game da lamarinka, musamman idan shubuhan ta shafi mutunci, baka saba ma kowa a duniyan Allah nan idan ka ce za ka fito ka yi bayanin shubuhan don ka tunkuɗe shubuha daga zukatan mutane ba. Kuma mun ba da misali a wancan zama da muka yi, Da ya faru tsakanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da matarsa Safiya. Safiya dai an san Annabi sallama ba zai tsaya da matar wani suna magana a irin wannan lokaci ba. Kuma annabin nan duk yanda muke son sa, sahabban nan sun fi mu son sa. Amma saboda ya karantar da mu wata ɗabi'a, ya karantar da mu wani ilimi, irin ilimin da waɗannan masu fitowa suna wasu maganganu da babu ilimi a ciki su fahimci wannan, sai ya kira waɗannan mutane guda biyu a wata riwaya. A wata riwaya mutumin da ya juyo gan shi ƙara sauri, Annabi sallama ya dakatar da shi, ya masa bayanin wacce fa wacce ce in baka gane ta ba. Ya ce Annabi sallama wallahi ba haka nake nufi ba. Ya ce ni ɗin ma na maka bayani ne saboda ka fahimci shaiɗan yana gudana cikin gangan jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. Ba wanda ya kai Annabi sallama sanin tauhidi da tawakkali, babu shi. Duk abin da wani zai fito ya gaya maka, ai in an taɓa mutuncin ka ma ka yi haƙuri, wannan bai san ma menene ma addini ba. Ka yi shiru. Shi a gurinsa yanzu in ka fito kai magana laifi ne. Dama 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 ka ce inda za ka yi shirun ka bar wa Allah, wannan ba laifi kai ba, abu ne kai mai kyau. Amma inda za ka fito ka yi bayani, to ka yi abin da kuma ya kamata. Domin inda yin shirin shi ya fi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai fito ya karantar da mu ya kira waɗannan mutane musu bayani ba. Amma muna magana ne da masu fahimtar nusus ash-shar'iyya, wanda idan Annabi sallama yayi abu, to ka fahimci abin da yayin shi yafi. Kuma duk ayoyin da ka gani ɗin nan mashi aka saukar, babu aya ɗaya wacce aka saukar ma waninsa daga baya ya zo ya ji ta a bakinsa, babu. Dukkan ayoyin da gani Alƙur'ani mashi aka saukar. Babu wata fahimta da za ka yi wata aya face ya riga ka sanin fahimtar ayar, face waɗannan sahabbai sun fi ka sanin fahimtar ayan. Ka zo ka ce za ka jawo wasu ayoyi, ka riƙe aya ta Alƙur'ani cikin Suratul Fussilat, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Ka riƙe wannan aya ka yi ta maimaita ta kamar ka ɗauka cewa abokin husumanka shi bai fa yadda da ayar ba ce, bal ya ma fi ka ɗabbaka ayar. Abin da ya sa duk abin da ya faru ai shi yana contacting ɗinka ta ƙasa, kai da bakin ka faɗa nakan kira ka ta ƙasa, amma kai so nawa ka taɓa kira na, ai matsalan ta faru. Da haka ayoyin nan baka fi Annabi sallama sanin yadda za a aiki da su ba. Wasu ayoyin ma kukan ɗauko su ne sai ku zo ku sa su a wasu muhalli wanda ba iya muhallin kaɗai suke hawa ba. To wannan abu da ya faru, Annabi sallama ya gaya masa cewa wacce fa wacce ce, ya ce masa dalili shine ka fahimci yadda shaiɗan yake yawo a jinin jikin mutane. Da haka a nan gurin abin da Annabi sallama ya yi na barrantar da mutuncinsa shi aka fi so. Abu in ya shafi mutunci a matsayinka wanda wasu ke ganinka da mutunci, to wajibinka ne ka fito ka yi bayani, ka tunkuɗe tuhuma da zargi a kanka. Amma in bai shafi mutunci ba, kawai wani hakki ne na daban, wannan dan kai haƙuri ba komai ba ne. Shi yasa a irin fahimta ta, Annabi sallama ya san da wacce ayar suratul Fussilat din, amma ba gurbinta ba ne a irin wannan gurin. Dan ka fito ka yi bayani ba dalili ba ne da wani zai zo ya ce maka ko baka yi haƙuri ba. Shi bai san ma meye ma haƙuri ba. Duk wanda zai wannan bayanin kenan kafi Annabi sallama sanin haƙuri. To wannan bayani na ce a yi shi ne ina buƙata ne saboda ya shafi mutunci na. Na kira shi ta ƙasa, na ce masa wannan abun akwai shubuha a ciki, kamata ya warware shubuhan nan. Bayan maganganun da ya gabata muka daidaita kamar yadda yake faɗi cewa ni na karya alƙawari. Alƙawarin da na karya mun yi akan cewa Zan yi program a Isha FM. Kamar yadda ya faɗi, shi Malam Adam Abdallah a gabansa aka yi, ko in ce a kan kunnensa aka yi, bal shi ne ma a tsakiya. To abin da yake faɗi, wai sai na zo na hau shafi na, mun yi magana da safiya, da yammaci ko da maraice na zo na hau shafi na, don haka ban yi daidai ba, ni na karya alkawari. To shi nake so waɗannan masu bugo waya waɗanda ba san me yake faruwan ba, wanda shi kuma bai fito musu bayanin ba, ina so su fahimci cewa kafin in fito na zo na saba alkawarin, shi ya fara saba alkawarin da aka yi. In wannan abun da na yi saba alkawarin, to shi ya fara. Me ya farawa? Lokacin da na kira shi na masa magana, sai ya ce to zai yi bincike, wanda kuma duna wannan bayanin. Rashin adalci irin naku, don kuna ganin cewa halako ku ne kuka saba ibin nan a shafinsa, ba da ku taɓa iya ganin kuskurensa ku faɗa ba, kamar yadda har kuka gama bayaninku, kamar yadda wani wai ana cansa bamba yi ta surutayya, kai daga ji ka san surutayya ne, babu adalci babu ilimi a cikinsu. Yi ta surutayya duk abubuwan da shi Muhammadun da bakinsa ya ce an ce masa laifuka ne, amma shi bai taɓo su ba. Shi hakan yana abin da yana ba shi kariya a kansu. Wanda ya ce masa ba daidai ɗin ba ne, shi ɗin ma malami ne. In ma shi bamban malami ne, to a dai iya tunanina malantansa bai kai matakin shi wancan ba, wanda ya ga cewa abin da shi Muhammadu ya kuskure ne. To abin da ya faru, alkawari muka yi cewa zai je ya yi bincike domin ya cika sharaɗin musulunci na idan har abu ya zo maka dole ka je ka yi bincike, musamman in ya shafi abin za ka yi hukunci ko za ka yi bayani. Zai je yi bincike, idan ya yi bincike ba zai fito ya yi magana ba sai ya gaya mana ran da zai yi da lokacin da zai yi. Na rantse da girman Allah abin da muka yi da shi kenan. Kuma ya ce bincikensa ba zai wuce sati ba. Ba zai fito ya yi magana ba sai ya yi bincike, sai ya gama bincike. Ko ya gama bincike sai ya sanar da mutum da abin ya shafi mu don mu zo mu ji me aka samu sakamakon bincike. Amma mun yi maganar kamar yau ranar 28 misali, ranar 29 kawai wani program daban ake yi. An gama program kawai sai shigo da wannan kuma ishin. Ba mu da masaniya, bayan ba mu da masaniya kuma duk mai adalci irin su wannan da suke maganganu din a tashansa suke nuna cewa kamar shi wani waliyi ne baya laifi. Su ɗin ba su isa su ce ya gaya mana ba. Kawai sai ya fito kawai tasha ya ce abin da aka ce ya yi bayani ko ya yi bincike a kayi kawai shi yanzu ya faɗa. Daga jin maganan kawai in har ba irin waɗannan munafukai, a yi haƙuri na ce musu munafukai domin munafurci suke yi, in ba irin su munafukai irin su bamban nan ba, da kamata ya tun a gurin su yi bincike tukunna. E, kun daidaita za ka je ka yi bincike, in ka yi bincike ka zo ka yi bayani. E, mun daidaita, to ka yi binciken ko me zai tabbatar ka yi bincike? Shine tun da ka ce mutumin nan ya kira ka, kafin ya kira ka, bayan ya kira ka amin, ka kuma yi mai text ɗin namba ta. Duk an wuce wannan bayanan wannan kurakuran. Yanzu an je matakin cewa ka ce ya kira ka zai ba da taimako, kuma ka ce ka mai text ɗin namba ta. Kenan fa yanzu akwai ɗayan biyu, dole a samu dalili. In ma a cikin contact ɗinka na calling ɗinka a samu number sa, in ma a cikin messages ɗinka a samu saƙon da ka tura masa. Kowane ɗaya ya kamata a ce ya yi serving as hujja cewa lallai ka yi waya da wani, tun da wayan nan ba a lokacin da kake program ya kira ka ba. To binciken shine dole za ka kira shi, in ka kira shi ya tabbatar cewa number wane ya bayar, ga numban, ya kira number. Sa'an nan kuma ya tabbatar abu na biyu cewa Ko ya turo saƙo ko bai turo ba. Wannan su ne muhimman abu guda biyu ta ɓangarensa. Wanda na ukun shine shi kuma wanda in an ce an tura masan aji ya kai saƙo ko bai kai saƙo, to ba ma zo wannan gurin ba. To wannan bincike ka kai da bakin ka ce ka duba nambar sa baka ma same shi ba, ba ma fa cewa ka kira shi bai ɗauka ba fa, ka duba namban babu, ka duba message ka tura baka samu ba. A irin fahimtar irin waɗannan mutane marasa adalci irin su Bamba da wani wai ko Abdulaziz Suwai, wanda suke ta ɗaure maƙarya gindi, suke ta maganganun banza, maganganu na wanda babu adalci a ciki. Su yanzu in an basu da su ce eh to ai bincike ya kammala. To abu guda biyu a nan gurin alƙawari biyu ya saba. Ni gwari ni mahala ɗaya na saba, shi biyu ya saba. Ba zai yi program ba sai ya sanar da mu, bai sanar da kowa a cikinmu ba. Na biyu, ba zai yi program ba sai ya gama bincike, bai gama bincike ba, amma ya fito ya yi program. To kai ɗan shugaban hizbiya, ta'ifiyya, ƙaumiyya, kai Bamba da kai nake, saboda kai ne ka fito kai ta wasu hauka da shirme da wasu maganganun rashin adalci da jahilci. Jahilci ni barin ji tsoronka ba. Masu cewa a'a wai ai shi bai zagi ba ko ya ce ba zai zagi ba, amma ai ya faɗa cewa da ya fi so ne bai zo ya zazzage ne irin abin da ya ga dama ya faɗa. Ai ba wai nasihan da aka masa bane sai ya bari, ba nasiha bane, ko an masa nasiha ba abin da ya sa ya bari ba kenan. Ya san rubutun da ya topic din ba zai tafi da abin da zai zo ya faɗa bane. Kai da kace za ka zo ta mutum, to in ka zo kai zagi, ai kaga ya sha bamban, topic din ya sha bamban. Shi yasa baka da hurumin zagin ne. In ka kuma kai zagin, kai ka san cewa lallai za a fahimci dama inda ka dosa a fili, saboda na riga na fahimci inda ka dosa wanda zan zo yi bayani. To alkawari biyu ya saba, bai sanar da mu cewa zai yi program ba, kuma alkawari ya sanar da mu, bai sanar da mu cewa ya yi, kuma an yi alkawari sai ya yi bincike, kuma bai yi binciken ba. Don da bakin sai faɗa bai samu mutumi ba, bai samu text ɗin da ya tura masa ba. To ina bincike kammala? To amma ya fito ya program. To wannan shine gaba na farko, cewa waye ya fara saba alkawari. A ɗauka ne in na saba alkawari wanda dalilai na suna da ƙarfi, wanda ya sa na ga cewa ba zan zo Isha FM program ba, wanda kuma yanzu zan faɗe su guda biyu kawai zan faɗi. Don haka wanda ya fara saba alkawari, kai Bamba mara tsoron Allah, shi Muhammad shi ya fara saba alkawari da lokacin da muka yi magana da shi. Kuma daman ka'ida ne wannan, ko ba alkawari aka yi da shi ba dole haka za a yi. Shine tun da mu ba bibiyan Isha FM muke ba, kuma aka kira su musamman ne aka kira sunan, to dole sai an sanar da ni saboda mu adalci. Na biyu, abu ne da ya shafi ya zo akwai zargi a ciki, to dole sai an yi bincike. Wannan abubuwa guda biyun hakki ne sai an saukar da su, a sanar da ni kafin a yi program, domin in ina da wani abun da zan ce in ci, a kuma yi bincike saboda kada a zo a sake barin abu a kwaɓe, a sake birkita mutane. Da haka wannan shine adalci. Kai maras adalcin da baka san mai adalci ba, kai Bamba daga baka san mai adalci ba, ka fito kana ta surutayya, hala dan kana ganin ko dan garinku, hala ko dan yaranka, hala ko dan ɗan ƙungiyarka. Ɗayan ukun nan ne ni a iya tunani na kawai. Ni ba hala ba garinmu ba ɗaya ba, ina Najeriya kana wani ƙasa ko Ghana, ni yarenmu ba ɗaya da kai ba, sa'annan kuma ƙungiyarmu ba ɗaya da kai ba. Don ni ba na ƙungiya, kuma duk wanda ya fito cewa dole sai ƙungiya maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Ya gaya mana in ya ce dole sai ƙungiya, ya gaya mana ƙungiyarsa na Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da ma ƙungiyar irin su Abu Hanifata da Imam Malik da Imam Ahmad da Imam Shafi'i, ya fito ya gaya mana wasu ƙungiya suke. Kawai mu abin da muke so kenan. Da haka to hala dan ni bana ƙungiyar ka, shi yasa za ka fito kai wannan maganganu. To yanzu sai ka kwatanta mu ga irin adalcinka. Ga abin da aka yi da shi zai yi, bai yi ba duka biyu. Ni kuma sai ya zo ya ɗauko abin da an ce zan yi program, to ban zo ne program ba sai na zo ne a shafina. To me yasa ban yi a shafinsa ba? Shine magana ta biyu. Mun yi magana tsakanin ni da shi da Malam Adam Abdallah.
Allah ya saka mai da alkhairi. Maganar da muka yi, mun kira Malam Adam Abdallah ne, wanda gaba ta uku kenan dan zo yi magana a kai. Abinda muka tattauna, bayan an tattauna, abinda aka daidaita, wanda shi Malam Adam Abdallah yana ji na yanzu haka, ko kuma dan ce insha Allah nan gaba zai saurari program ɗin nan, don ba wa yanzu yana wajen karatu ko wani abu makamancin haka. Abinda muka karkare shine mun yi maganar na ran Talata ne, sai ya ce kafin muna cikin magana, shi Malam Adam Abdallah insha Allah ya saura zai ce haka aka yi. Amma shi da yake Muhammad ba wai yana so ya kawo abin bisa yanda za a fahimta a bisa tsoron Allah ba ne, sai ya kawo iya son ransa kawai. Wanda ne ma ya kamata in ce ƙaryan Muhammad, ƙarerayin Muhammad. An kira Malam Adam Abdallah ne dan wani abu wanda zan ambace shi da ya zo ya yi, sai Malam Adam Abdallah ya ce to adalci shine kada lokacin da za a bani wuce 24 hours. Ya ce a cikin shawarinsa kuma idan na zo ba sai na nuna kuskure ko wani a in yi bayani saboda in fito da abu fili. Sai na ce masa to yanzu gashi da ka fara ba mu shawari bayan ka faɗi hukunci kai da kai, to gashi da ka fara ba mu shawari, amma wayata tana da 6% ne na batar, za ta iya mutuwa a koda yaushe. Wannan magana na yi ta a lokacin da Malam Adam Abdullah ya ce zai ba da shawari. Na ce to ka fara malam, ba wani matsala, amma in dai har Allah ya sa wayan ta mutu kuma to ba wani matsala dai, na dai sanar da kai. To bayan an yi wannan magana, Malam Adam Abdullah ya ce to lokacin da za a bani kada ya wuce 24 hours. Buɗan bakin shi Muhammadu mai Isha FM sai ya ce to ya da zai ban lokaci, kuma daman shi daman ya ce zai tunani, to amma yanzu kawai zai ɗora ni a layi. A lokacin mu fa muna ƙarfe 9 saura na safe, ba mamaki su suna wajen ko 12n dare ko wani abu kamancin haka, wanda ban sani ba, ba ce ba a taɓa yi ba, ban sani ba ko shi yana yin program da safe lokacin Najeriya ƙarfe 9 na safe, ban sani ba. To amma ya ce a lokacin zai ɗaura ni a layi in yi program ɗina. Kuma bayan ga uzurruka guda biyu da na faɗa ma Malam Adam Abdullah a lokacin da ce zai bamu wannan, fa na faɗe shi tun kafin ya zo ce zai ɗaura ni a layi. Shi Malam Adam shaida ne, kuma shi Muhammadu in yanda yake faɗi ba wai a baki ba cewa wai shi yana so ya abu da ikhlasi, to ya san na faɗi haka ne kafin ma ya zo ya ce zai ɗaura ni a layi, cewa wayata babu batar, cajin 6%, na biyu kuma zan fita aiki saboda da safe ne, amma a lokacin ce zai ɗaura ni. Na ce masa ni ba zai yi in yi program a yanzu ba saboda wayata babu batar, ba 6% ba zai yi in yi program ba. Na biyu kuma yanzu da safe ne, kuma in na fita dole sai yamma nake dawa in ana cikin halin rai da lafiya. To me ya kamata yi? Sai na ce masa to don haka a bani lokaci, tun da Malam Abdullah ya ce 24 hours. Buɗan bakin sai ce shi baya program sai ranar Asabar da Lahadi da Litinin kawai. Sai Malam Adam Abdullahi ya tambaye shi to yau wata rana ce? Sai na ce masa yau Talata ne. Kaga kenan da kamar rana ita jiya a ran da muka yi magana shine yake da program. Sai ce to shi sai ran Asabar zai duba ya ga malami da zai yi karatu yanda nake, yanda ya bani zaɓi cewa ya nake so a amma dai sai ran Asabar. Kaga amma da ya zo bai faɗi cewa ran Asabar ya bani ba. A yanda muka daidaita da Muhammadu, shaida shine Malam Adam Abdallah, Muhammadu bai ce mun washe gari in zo in program ba, wallahi al'azim. Kuma in har Malam Adam Abdallah yana jina, ina roƙon Allah, ina roƙonsa don girman Allah, zan ba da namba ni zan ba da namba don Allah ya kira ya musharaka ya ƙaryata ni. Kuma duk abin da Malam Adam Abdallah ya faɗa ni na yadda. In ya ce ƙarya ne na yadda, in ya ce gaskiya ne na yadda, ba zan yi musu ba. Na rantse da Allah, na rantse da girman zatin Allah. Malam Muhammad ce mun yi sai ran Asabar, mun yi magana ran Talata, amma ya ce wai an ce mun gobe zan zo in program, sai kuma na je na yi nawa a yammaci. Wallahi tallahi ƙarya ne, ba haka aka yi ba. Interval of 4 days. Mun yi magana ran Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai ran Asabar ya ce mun 4 days. To wannan kwanaki 4 da ya ɗauka, ni sai na ga muhimmancin wannan abu. Shi ya yi program ɗin, ya yi program ɗin. A ran da ya yi program ɗin ban ga dacewa a ce ya yi wannan program ɗin, saboda wani malami ne ke karatu, ba wai ya sa topic ne da sanarwa cewa zai yi program a kai ba, balantana mu zo mu saurara.
To me yasa ni ma tun da akwai buƙata, tun da an ce masa 24 hours, me yasa ba zai ce mun gobe ba? Sai ya ce shi bashi da lokaci sai Asabar ko Lahadi ko Litinin, da haka ran Asabar zai kira ni. To wannan kwanaki sai na ga la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja, bai kamata in jinkirta bayanin da ni a gurina ake da bukatuwa zuwa gare shi ba, a lokacin da shi ya je yayi nasa ya faɗa mutane, mutane har sun fara zargina. To ni kuma akan lokaci ya kamata in fito in barrantar da kaina. Kuma babu inda aka ce barrantar da kai wai ba daidai ba ne, ba inda aka faɗi haka cewa ka fito ka barrantar da kanka ba daidai ba ne, babu inda aka faɗi haka. In kuma akwai inda aka faɗa ka, to ina so a nuna mu. To wannan dalili na farko kenan. Kwanaki bayan na fito, tunda shi ma ya ce zai yi shawari, zai yi tunani kai, ni ma da na zo na yi tunani sai na ga cewa ba zan iya jira har wannan lokacin ba. Na biyu, sai na ga cewa Isha FM ba program nake a Isha FM ba, kuma ga irin abin da yake so ya yi kawai, yana so ne in fito in yi magana kawai, ba zai bar ni na yi bayani kamar da shi ya ɗauki kusan awa 1 da wani abu yana bayani, ba zai iya bani wannan time ɗin ba. Na riga na sani. Kuma abin da ya tabbatar maka shine dragging ɗin da muka yi ta yi na a bani lokacin ma, dragging ɗin da muka yi ta yi, ƙarshe in zo in ce zan yi bayani a datse ni, ko kuma a ce zan shigo da wani abu kamar yadda ya ta gaya mu wasu kalmomin da zan faɗe su a gaba. To waɗannan dalilai guda biyu su ne kawai suka sa na ga ba zan iya haƙuri ba. Kwanaki har 4 ka ɗiba mu, ba zan iya haƙuri ba, tun da kai baka gama bincikenka baka iya fitowa kai naka program ɗin. To ni me yasa ba da ka ba ni ma in yi ta'aƙibi washe gari ba? Wannan shi yasa ban program a Isha FM ba, na zo shafi na, saboda a shafi na ba maki ina da daman da zan yi bayani in saka wannan sautin sa in yi bayanin da zan yi, amma a shafinsa ba lallai ba ne, a shafinsa ba lallai ba ne. Kuma lokacin da yayi bidiyo yayi ya fito yake magana ana ganin sa, to ba maki a shafinsa ne zai ɗaura ne kawai voice ɗina za a ji, ba lallai ba ni dama in yi bidiyo ba, ba lallai ba ne. Wannan su ne sa kawai na ga ba zan iya haƙuri ba, sai na duba to ai shi ma ya karya alƙawari, in ni ma na karya alƙawari to ai shi ma ya karya, bai sanar da mu ba, bai yi bincike ba, kuma ya zo ya ba da sakamako. To in shi ya karya alƙawari, wata mu ne ba za mu karya masa ba. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, wanda ya muku ya ƙetare muku iyaka kuma ku ƙetare masa iyaka gwargwadon yadda ya ƙetare muku. Shi biyu ya mun ne ɗaya na masa. To ya kai bamba ya sai mu ga wani irin adalci za ka yi. Shi ga abin da ya yi, kuma na rantse maka da zatin Allah abin da ya yi kenan, abin da muka yi da shi kenan. Gaba ta biyu, ka yi ta maimaitawa har shi ma da bamban da wasu ma ko a comment kana cewa wai na tsine maka albarka. Na yi bidiyo na fito na tsitsine maka albarka. To iya abin da zan faɗi a nan kawai shine ni ɗan adam ne, zan iya faɗin magana ban sani ba. Amma daga lokacin zuwa yanzu da nake magana ni ban samu na sake sauraron program da ne ba, amma na tambayi wani wanda ya ce shi ya sake saurara, ya ce shi bai ji kalmar tsinuwa a ciki ba. Iya abin da na san na faɗi, na ce kai fasiki ne, kai azzalumi ne, amma ban tsine maka albarka, amma ka ce na tsine maka. To ina buƙata don Allah a kowane program za ka yi, ka fito ka sa daidai inda ka ji na tsine maka nan, tunda program ɗin yana nan akan shafi na, yana nan a shafuka da yawa. Ina so ka zo ka sa daidai inda ka ce na tsine maka nan. Idan har ka sa daidai inda ka ce na tsine maka, mutane suka ji cewa na tsine maka, to ni na yadda na karɓi kuskure na, saboda ba kai abin da zan tsine maka ba. A duk abin da ka mun bai kai ma in tsine maka albarka ba. Amma in babu, to ɗayan biyu, in ma ka fito ka nemi yafiya ta kamun ƙazafi da kai da shi bamban da yake ta maimaitawa na tsine makan, in ma kuma na barku da Allah, ina kuma da hakkin wannan. Ba wanda ya isa ce wai dole wai sai na yafi. A'a, yafiya abu ne mai kyau, amma in kuma ka ce kana neman Allah ya kwata maka hakkinka, nan ma baka yi laifi ba, ka saba ma kowa ba. To kakan duba irin yanayin mutum, sai ka masa wannan alfarma.
Musamman mutumin da ya yarda ya maka laifi, za ka yafe masa. Amma mutumin da yake ganin cewa shi ba ma laifi ya maka ba, kana da dama Allah ya karɓa maka hakkinka a wajensa. Haka wannan kenan. Ina jira in ji inda kace na tsine maka a cikin program ɗina. Kuma ga duk wanda suka ɗaura akan cewa na tsine maka, ina so su sake bibiyan program ɗin, su ma su taya ka ka ciro daidai inda na tsine maka. Idan ya tabbata na tsine maka, ni na yi kuskure, domin babu abin da ya kai in tsine maka a cikin abin da kama. Babu. In ko ban tsine maka ba, da kai da su da suka da kuka ɗaura, to ina neman ka nemi yafiyata. In ka nemi yafiyata, na yafe maka da kai da su. In kun nema, kuma in nace in kun nema, ba sai kun fito kun ɗaga waya kun buga waya kun gaya mun ba. Just kawai ku fito ku ilani ma Allah cewa muna neman yafiyan wani, mun shiga hakkinsa. Ko ban ji ba, in dai Allah na ya ji, to na yafe muku. Amma in har ba ku fito kuka faɗa don ku i'tirafi da abin da kuka yi ba, sai mun je gaban Allah da ku. Abu na gaba nake so yi magana a kai, ka yi ta maganganu cewa na yi ta zagi, na zazzage ka. Ni ba inda na zage ka. In ma akwai inda ma da ka ce hala ko na gaya maka magana wacce take kama da haka, shi lokacin da muke magana da kai a ƙasa, muna magana, muna magana, muna magana, da muka zo wata munasaba, sai na ce maka ni in dai kuma haka ne baka mun adalci ba, ka ce sai ka yi tunani. Buɗan bakin ka ce, Malam Ali, wallahi baka da imani. Abin da ka gaya mun kenan, ka ce wallahi bani da imani. Ba ni kaɗai ba, sai ka ce da kai da wasu malaman Dutsen Tanshi ko ɗaliban Dutsen Tanshi, ce ba ku da imani. Abin da ka gaya mun kenan. Na ma tambaya na ce maka a iya ilimina ta hanya biyu kaɗai za ka iya gaya mun cewa ban da imani. Hanyar farko ya zamanto an yi wahayi sai aka gaya maka, wanda kuma na san yanzu wahayi ya ɗauki, baka da wannan hanyar. Wanda ake masa wahayi annabin Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu baya raye. Kaga wannan hanya a datsa take, baka saka ce ka san bani da imani ba. Ko kuma hanya ta biyu ya zamanto kai ma kana da ilimin gaibi, ba ta wahayi ba, kawai iliminka na gaibi. To wannan kuma Allah ya ce daga sammai har ƙasa ba wanda ya san ilimin gaibi in ba shi ba. To hanyoyi guda biyu nan duka a toshe suke. Ya kai ka san ban da imani, ya kai ka san malaman Dutsen Tanshi ko wasu daga cikinsu ko ɗaliban Dutsen Tanshi ba su da imani. To anan na ce maka kai ma baka da imani. Anan na gaya maka haka, amma kai ka fara. Na tambaye ka na ce maka tsakanin ni da kai wa ya fara cewa wani bai da imani? Ka ce kai ka fara faɗa, da bakin ka faɗa. Na tambaye ka tsakani da kai, ka ce mun ina son tada husuma. Na ce waye ya fara gaya mu? Ka ce kai ka fara gaya mu. Duk ka tabbatar a audios ɗin da muka yi da kai, kai ka tabbatar. To a cikin karatun da ne ko bayanan da ne, in baka ɗauka ma karatu ba ne, iya abin da na faɗa shine kai azzalumi ne, kai kuma fasiki ne. Kuma har yanzu ina kan wannan abubuwa guda biyu, ban sauka kansu ba, ban sauka kansu ba. Saboda ka zalunce ni, ka kuma yi fasikanci a cikin abin da muka yi. Don haka wannan abubuwan kenan. Abu na huɗu da nake so yi magana a kai shine, a farko da ka zo sai ka saka topic, sai ka ce za ka yi magana ne ko wani abu makamanci hakan kan ƙarerayin Malam Aliyu Dutsen Tanshi Bauchi. Amma abin mamaki, kafin yamma ko kafin dare sai na ka canza. To ni daman da na ga postin ɗin da na gani kawai na ce to lallai Muhammadu kuma yanzu abin da nake tunanin ya tabbata na son zuciya. Domin a cikin abin da ne har jiya, abubuwan da kai na awa 2 da wani abu da kai da waɗannan 'yan koren naka, ban ji abu ɗaya da kuka fito kuka ce wannan abun ƙarya na faɗa ba, ko kuma abin da na faɗa wannan ɗin ƙarya ba ne. Ni ban ji kun fito kun faɗa haka ba. Duk kun fake ne akan a'a kai ba za ka yi zagi ba, na tsine maka, na ce maka fasiki, na yi waye, na yi waye, iya abin kenan. Amma baka iya fitowa ka ce to ga wani abin da na faɗa amma kuma ƙarya ba ne, baka iya fitowa ka faɗa ba. To yasa dama na san cewa kawai son zuciya za ka yi. To la'alla hala shawari kai kaga cewa babu abin da za ka yi fita ka ce ƙarya ɗin na faɗa, shi yasa kai sauri ka canza, ko kuma kamar yadda ka faɗi cewa wasu malamai da wasu bayin Allah sun kira ka sun ma nasiha, kuma wai kamar da kake faɗi nasiha ta shiga zuciyarka, shi yasa ka canza. Allahu ta'ala a'la wa alam. Wannan tun da dai baka iya fitowa ka ƙaryata ɗin ba, kuma da kanka canza topic ɗin, ya nuna cewa ba ƙarya na faɗa ba kenan. Na gode ma Allah subhanahu wataala. Abu na gaba na biyar, da ka zo sai kake bayani wa masu saurare cewa daga cikin abin da ya baka mamaki, wai bayan an mana sulhu kuma sai na fito na sa kyamara. To waye ne sulhun ne? Ina san akwai mutum ɗaya da ya kira ni, Malam Abdurrahman, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda yake zaune a Malaysia. Ya haɗa conference call da wani wanda yake Germany, kuma aka ce abokinka ne. Suka ce su Malam Abdurrahman ya ce shi yana son a yi sulhu ne. Na ce musu ni ba da wata matsala, mu yi magana. Muka yi doguwar magana, an neme ka a karon farko ni aka nema ba a samu ba, a karo na biyu da uku aka neme ka kai ba a same ka ba. A taƙaice dai an yi wannan maganganu lokacin kai baka nan. To su ne ko suka yi maganar sulhu, a yi sulhu, amma ban da su babu wani wanda ya zo mana sulhu. Malam Adam Abdallah ya zo ne don ya raba mana wani musu ko rashin daidaito da muka yi na cewa bai kamata ka ce sai ka yi tunani ba. Kuma Malam Adam Abdallah ya tabbatar da haka, ya ce a lokacin da za a baka dama ka yi tunani shine idan akwai wata matsala da take da alaka da wannan ƙadiyar kawai. Amma in babu wata matsala, ya ce an ma yi jinkiri a ce wai ba a bani dama ba. Ya ce in ma akwai jinkiri to kare 24 hours. Iya abin da Malam Adam Abdallah ya yi mana kenan. Amma Malam Adam Abdallah bai zo ya mana sulhu na akan cewa abin da ka faɗa to kaza ba. Kuma inda sulhu ne ai kamata a ce ma ka fito ka ce a ce to ka janye su. Da haka ba a yi sulhu ba, abin da ka faɗa ba haka aka yi ba, ƙarya ne, ba sulhu aka mana ba, an raba mana abu ne. Amma shi Malam Adam Abdallah, don Allah idan yana ji na, ina so da Allah ya taimaka, halako ni ne ban fahimta ba, shin sulhu ya mana akan abin da ya faru ko kuma ya raba mana wata ƙadiyya ce wacce muka samu ɗauri a kanta? To sai ya taimaka da Allah ya ɗan mana bayani in har ni ba dan takura shi ba. Abu na gaba nake so yi magana a kai wanda su ne masu muhimmanci da kake cewa kake ta maimaitawa, amma na zo na ce kai fasiki ne, kai azzalumi ne. Tabbas na faɗa domin kamun haka ne. In na ce kai fasiki ne, kamun fasikanci, ka yi fasikanci a cikin abin da ya faru tsakanin da kai. Idan na ce kai azzalumi ne, kamun zalunci. Kuma da kalmar fasiki da azzalumi an faɗa ma waɗanda sun fi kama alheri, an faɗa ma wanda sun fi ka alheri. Ina ce sun fi ka alheri daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya nan ta sauka, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari to ku nemi bincike, ku nemi bayani, saboda kada ku je ku afka wasu mutane a rashin sani, ku zo ku waye gari kuna ɗan dana sani. Malaman tafsiri suka zo sai suka ce wannan wanda ake gani ayanan ta sauka kansa shine Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayth. Aka ce wannan aya ta sauka kansa ne, kuma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura shi ya je ya karɓo zakka da aka ce za a bayar, ina jin ta hannun Harith. Harith ya tara abu yana ta jiran a zo a karɓa, ya ga an yi jinkiri har ma ya ɗauka cewa ko sun fusata Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa Annabi sallama ya fitar kansu. Da ƙarshe dai Annabi sallama ya tura shi Al-Walid bin Uqba, in dai ba na manta sunansa ba, Akan ya je ya karɓo. Lokacin da ya tafi yana da su kuma suna ta kan jira, suna Allah Allah, suna ganin sa kawai suka yunƙuri suka taso. Shi kuma sai ya razana cewa ko da su far masa ne, sai ya sauri kawai juya ya koma. Yana juya kuma sai ya ce sallama ya je sun hana, sun ma canza addini, sun ma yi ƙoƙarin kashe shi. Annabi sallama har a lokacin ya fusata, aka yi ƙoƙarin tura ma, in ba na manta ba, Khalid bin Walid, in wannan riwaya ta inganta, ya je ya tabbatar, ya yi bincike. Kuma Khalid ya je ya bincike, tabbatar cewa ba haka ba ne. Ya zo ga Annabi sallama, Annabi sallama har san da sha maki Allah ya saukar da wannan aya. To yanzu kaga a wannan gurin Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in. Yanzu waye ake rifarin a wannan aya? Al-Walid bin Uqba. Kuma an tambayi babban malamin nan, babban malamin tauhidi wanda yana raye a wannan zamani, Sheikh Salih Fauzan Al-Fauzan, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Aka ce shin hukuncin fasiki, a ce wane fasiki ne mu'ayyan, daidai yake da hukuncin kafiri? Kamar da ba za ka ce wane kafiri mu'ayyan ba sai an yi kaza an yi kaza, haka fasikanci yake? Ce ba haka ba ne. Ya ce daga zarar mutum ya yi fasikanci, musamman ma abin da ya a fili ya yi, ya ce za a iya ba shi wannan hukunci cewa shi fasiki ne. Abin da ya faɗa kenan Malam Fauzan, abin da ya faɗa kenan. Don haka ka yi fasikanci. In mun duba wancan bawan Allah da aka ce aikin da ya fasikanci ne, me yi? An tura shi je ya karɓo saƙo, sai bai isa wajen saƙon ba, sai kuma ya dawo sai ba da wani labari wanda ba haka ba. Kai ma an yi da kai, za ka je ka yi bincike, sai ba ka yi binciken ba, sai kuma ka zo ka ba da wani bayani wanda wannan bayani kai sai ka sake barin shubuha, kuma shubuhan sai ta dawo kaina. Wanda a daidai wannan bigire ina addu'a ga ɓangare ɗaya daga cikin biyu. Ɓangaren da suke ganin cewa wai wannan abin da aka mun wai bai kai raina ya ɓaci ba, wai bai kai ma wai in nuna fushi ko kuma hankali na ya tashi ba, su suna ganin ba daidai ne ba. To ina roƙon Allah in irin fahimtar su kenan, sai ya zamana kuma ba su ne akan daidai ba, lallai raina ya kamata ya ɓaci. To ina roƙon Allah, Allah ya jarabe su da irin wannan abin da aka mun, su ji yanda ake ji. Ɓangaren da kuma suke ganin cewa eh lallai raina ya kamata ya ɓaci, amma su suna ganin hala da abin da ne ya yi zafi, wannan su 'yan adam ne kuma sun faɗi abu ne mai kyau kuma sun kyauta zato ne. Allah ya saka musu alkhairi. Amma wanda yake ganin wai har ma na yi zafi, wai shi bai ma ga wani kuskure ba, ina roƙon Allah ta'ala ya jarrabe shi da irin wannan fitina wanda za a zo a yi abin da zai taɓa mutuncinsu. Kada ya fi nawa, ya iya nawa nake so Allah ka jarrabe su da ita, saboda su fahimci cewa eh wai ya kamata raina ya ɓaci ko bai kamata ba. Don haka an gaya ma wanda ya fi ka alkhairi fasiki, saboda ya kuma yadda yake ɗauka wai shi ba fasiki ba ne, babu wata alama ta fasikanci, shi ya ɗauka fasikanci kawai bin matan banza shine fasikanci. Shi wancan sabi da aka ce masa in ja'akum fasiqun, shi matan banza fi. Balantana ka zo ka ce ai in an ce fasiki kawai abu ɗaya ake nufi. Rashin idda saƙo ko kuma rashin ka tabbatar da abu, amma ka zo ka faɗi abin da ranka yake so, wanda a ƙa'ida tun da baka samu mutumin nan ba, in dai baka iya gaya min sunan wanda ka ba da shi nambansa ba a farko, to a yanzu ma baka da hurumin ka faɗi sunansa, wanda a lokacin ne ni ya kamata ka gaya mun. Abu ɗaya ne kawai za ka ɓoye mun. Ah, ai Aliyu, batun nan ba ka ai daman namban ka ma na bayar, sai dai kawai ban sani ba binciken da dan yi kuɗin nan ko kuma taimakon nan an tura ne ko ba a tura ba, iya binciken kawai za ka yi kenan. Amma namba wajibinka ne ma gaya mun cewa namba ta ka bayar, amma ka ɓoye saboda tadilisanci, saboda wani mugunta irin naka. Don haka an gaya ma wanda ya fi ka alkhairi fasiki. Kuma bayan wannan aya akwai dalili lokacin zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, akwai wani bawan Allah mai suna Harim bin Hayyan. Bawan Allah ne wanda malamai da suka zo suke bayani A kansa sun ce lallai yana daga cikin bayin Allah masu ibada, kuma bawan Allah ne sosai na gaske. Wasu na sa cikin tabi'ai, wasu na sa cikin atba'u tabi'in. Lokacin Sayyidina Umar, kaga dai tun da har Sayyidina Umar kaga ya fi zama da cewa tabi'i kenan, ya ba shi ma wakilci na wani yanki ya riƙe masa. Wata rana wannan bawan Allah Harim sai ya rubuta takadda, ya rubuta takadda yana cewa iyyakum wal alimal fasiqa, ya ce ina jan kunnanku ku yi taka tsantsan da malami fasiki. Azabun ne faɗa, ya ce malami fasiki. To in har malami ma da ce masa fasiki, ina kuma ga wanda ba malami ba, shi fi cancanta a ce masa fasiki idan yayi abun fasikanci. Fa balagha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai wannan labari ya iske Sayyidina Umar, ya fito yayi wannan magana, ya fito ya ba da fatawa cewa ku yi taka tsantsan da fasikin malami. Sayyidina Umar da hakan ya iske shi, shikenan fa kataba ilaihi wa ashfaqa minha. Sayyidina Umar kawai sai ce kai, wannan magana yana jin kamar yana dole yana neman ƙarin bayani. Sai ya masa rubutu ya ce da Allah kamun ƙarin bayani mana. Mal alimul fasiq, me kake nufi da malami fasiki? Sai ya ce masa, shi ma shi Harim sai masa risala kamar da ya mai, sai tura masa cewa ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, wallahi ma aradtu bihi illa alkhair, ba komai na nufi wannan nasiha ta ba face alkhairi. Kamar da shi Muhammadu ya yi ta maimaita wai a'a ba da namba ta da yayi wai ba abin da yake nufi sai alkhairi, wanda ni iya fahimta ta nake faɗa, ba dan alkhairi ya ba da namba ta ba. Domin inda don alkhairi ne bai kamata ya ɓoye mun ba, sai dai ya gaya mun, amma ya ɓoye mun. Sai ya ba shi labari yake cewa abin da nake nufi da Imam ko kuma malami fasiki shine yakunu imamun yatakallamu bil ilm, gashi nan shugaba ne, jagora ne, malami ne, kuma yana ba da ilimi, yana furta ilimi, wa ya'malu bil fisq, amma kuma aikinsa akwai fasikanci, aikinsa akwai fasikanci. Fayushabbihu ala nasi fayadhilluna, sai ya zamanto aikin sannan sai ya sa shubuha wa mutane, ya sa mutane su bata, sai su ɗauka cewa abin da yake yin nan kamar daidai ne, while ba daidai ba ne. Ya zo ga abin da shi ga mai ilimi ne, amma kuma ga irin aikin da yake yi. Da gan shi ya fito yana karantarwa, amma zai je ya aske gemunsa, zai je ya ja wandonsa a ƙasa, zai je ya ringa shan tabarsa, zai je abubuwa dai misali. Zai zo ya ringa ƙarerayi, an yi magana da shi, ya zo ya faɗi saɓanin haka, fasiki. Kuma Sayyidina Umar bai ce masa to abin da ka faɗa ɗin nan ba haka ba ne, Sayyidina Umar bai gaya masa ba. Kaga kenan ya tabbata cewa akan iya ce ma wani fasiki idan ya aikin fasikanci. Abu na biyu, kalma da nace kai azzalumi ne, tabbas na faɗa kuma har yanzu ina kai. Me dalili na? Wata rana Abdullahi bin Zalim Al-Mazini yana ba da labari cewa ya ji Sa'id bin Zaid yana magana, yana cewa yayin da wane da wane suka zo, yayin da wane da wane suka zo, sai kamar ya sakaye sunansu. Wanda in ka duba cikin Al-Fathul Wadud, in ba na manta ba, ya faɗi cewa wane da wanan nan abin da ake nufi da su shine Mughiratu ibn Shu'ba da kuma Muawiya ibn Abi Sufyan.
Yake cewa waɗannan su ne wane da wane. Lokacin da Mu'awiyatu ɗan Abi Sufyan ya zo, sai shi Mughira sai ya hau mimbari yana huɗuba. To a lokacin da yake huɗuban nan, sai yake nuna kamar Sayyidina Ali kamar yayi zalunci, ko kuma Sayyidina Muawiya shi yafi falala akan Sayyidina Ali, wanda kaga wannan magana ba haka take ba. Ya aje abu ba guri ba guri ba guri ba gurin zamansa ba. To lokacin da ya ji haka, shi Abdullahi bin Zalim yake ba da labari cewa waɗannan mutane guda biyu da suka zo garin Kufa, wane tashi yana huɗu ba, ya ce to sai shi Sa'id bin Zaid sai ya kama hannuna, in ji shi Abdullahi bin Zalim, sai yake cewa ala tara ila hadha zalim, baka kallon wannan azzalimin? Sai ya nuna shi mai huɗu ba, ya ce ka duba wannan azzalimin, ya nuna shi yake cewa shi azzalumi ne. Wanda ma a ciki yake cewa to sayyidina alin da kake kaskantar da lamarinsa, na shaida cewa su taran nan duka in aljanna ne, zaka suna aljanna. Yace kai idan ma na ce na goman shi ma dan aljanna ne, ban yi laifi ba. A ƙarshe ma ka ce masa wa aljanna, ce na goma, ya ce ni ne na goma. Shi abin da ya faɗa kenan. Shi Sa'id kuma yana Sa'id bin Zaid yana daga cikin aljanna mutum goma nan. Ta haka anan an kira wanda ya fika da sunan azzalimi, kai ma abin da kai mun ka mun zalunci, domin ka zalunce ni, ka fito ka faɗi abin da baka da tabbaci a kayi kuma ka kira sunana. Baka da tabbaci a kayi kuma ka kira sunana, duk da wani dabara da kake wai cewa wai to baka da tabbaci an turo ko ba turo, to tunda an baka da tabbaci me yasa da ka sake fitowa kai program akai kai kuma kira sunana? Gwara ma a farko baka kira sunana ba, amma a karo na biyu kuma bayan baka da tabbacin kuma ka kira sunana, saboda tsabaragen zalunci. To waɗannan abubuwa ina kansu akan cewa kai fasiki ne, kai azzalumi ne, kuma ka shiga hurumina, kuma in ka fito ka nemi yafiya ta zan yafe maka, amma in baka nema ba zan bari sai mun je gaban Allah zan nemi hakkina. Ba bayan da aka ce lallai in zama irinka, a'a, an bani dama zan iya neman hakkina, kamar yadda aka baka dama zaka iya yafe wa an shiga hakkinka. To in kai an shiga hakkin ka yafe, kayi abun kware, abun ayaba, kuma hali ne wanda yake mai kyau sosan gaske a maka abu ka yafe. Amma kuma idan ka ga mutumin dama akwai abubuwan da ke bibiyanka da su, sai ka ga ba za ka yafe ba, nan ma ba ka yi laifi ba, ba ka yi laifi ba, ba wanda ka sabawa. Da haka ni ina daga cikin wanda a ire-irenka ba zan iya yafe musu ba har sai sun fito sun nemi yafiyata, saboda babu irin diragin da ba kai da ba da kai ba ƙasa. Kana cewa kawai kai abin da kamun daidai kamun. Abu na kusan ƙarshe wanda zan yi magana a kayi, shine magana akan wai da na yabe ka, sai kuma daga baya na zo ina tsine maka mai da ka faɗa, wanda ina bin ka bashi inda na tsine maka. To me abin mamaki a ciki? Ai ko ni ɗin ma abin da ya faru ɗin kenan. Ai ka ce ban da imani, amma ka manta muna waya da kai a ƙasa akan wancan kadiyar tun kafin mu samu matsalar da kace mun samu. Lokacin da kace ni ma wai na shaida a irin abubuwan aikin alkhairin da Isha FM take yi, ai ni dama ai bana hasada ba, kuma zan ɓoye abin da yake na alkhairi ba. Abin da kake faɗa ɗin shine ka tutturo mu hotuna, ka sayi saniya guda ɗaya, ka tura ina jin garinku a je a yanka ma marayu. Na ce maka wannan babban aiki ne. Na ce wannan aiki na ciyarwa, Annabi sallama ya ce shine mafificin aiki, yin sallama da kuma ciyarwa.
Mafi alkhairin musulunci shine yin sallama, ciyar da abinci da kuma yin sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. To kenan kaga yana daga cikin mafiya falala daga cikin ayyuka na yabi abin da kai, kamar da kai ma kuma ka yabe ni a lokacin, ka ce da ni da ɗaliban Dutsen Tanshi bambancinmu da sauran wasu shine tun da muke babu wanda ya taɓa kiran ka ya nemi wani abu a wajenka. Kai bakin kake gaya mu. Kuma ina ganin bayan ma ka faɗa ka ɗan sake fitowa kamar a wani program, wani ya ce min kamar ya taɓa ji ka faɗa a program. Allahu ta'ala, amma ni da baki da baki kake gaya mu ta waya cewa wasu malamai roƙonka ma suke yi, wasu ma mutum wai littafin da zai karatu ma sai ya roƙe ka saya masa, wani ma wayan da zai aiki da shi kai sai ya roƙe ka saya masa. Kace roƙo suke yi. Kace amma ɗaliban Dutsen Tanshi da ni da ɗaliban Dutsen Tanshi ba wanda ya taɓa roƙon, kuma har yau ba mu taɓa roƙonka ba, ba mu taɓa roƙonka sile biyar ba, ko muna rayuwa. To ka kai ma ka yabe ni, amma duk da ba da kai sai ka zo ka ce ba ni da imani. Kamar yadda duk wanda na yabe ka sai nan ce kai fasiki ne kuma azzalimi ne. Kaga kenan kowa ya duba ya ga inda aka kyauta masa ya yaba, inda kuma aka sa'a masa ya muzanta. Wannan ba bakon abu ba ne, ba bakon abu ba ne, abu ne wanda yake a fili kuma bai ɓuye mu kowa ba. Abu na ƙarshe wanda shi ma yana da muhimmanci a wajena shine magana da kuke cewa wato in fito na shiga hakkin Malam Alkanawi, in fito in ba shi haƙuri, in nemi yafiyarsa. Ai ni daman na riga ai a bidiyo na ma amsa ne ga maganan ku da yake kawai baku da fahimta ne. Inda kuna fahimta ma da ku shigo da wannan maganan ba. Cewa ne in ya tabbata Alkanawi ne yasa aka yi, kamar yadda a cikin bidiyon ka na wannan minti 8 da saƙon 52 da na saka, wanda ka ce ban sa program ɗin duka, wanda na yi tsammanin kai da ka zo ka sa program ɗin duka, tunda ni ban sa duka ba, ai na yanko ne. To na ɗauka kai da ka zo ka ce to bari ka sa program ɗin duka, kuma tabbas ni ban ji duka ba. Amma abin da na sani shine wannan abubuwa guda biyu da ka faɗa a kansu ne magana. Kuma me ya uzuri na a hanzari na a kayi, ka ce Malam Alkanawi shi ya fara kiranka akan cewa ya ji shiru fa batun abin da ya shafi ishin Afakalla. Bayan da ka ce ba za ka yi ba, amma tun da ya maka magana ya baka dalilai ka gamsu ka fito ka yi. To ai wannan program din shine ai yanzu ake ta ci gaba da shi. An yi na farko, an yi na biyu, ina ganin shine aka zo aka yi na uku. Ai duk akan ishin Afakalla din ne, wanda na wannan na uku ne ko na biyun da kuka zo kuka yi, kuka zo kuka ce za ku tattauna akan wai ana zagin Afakalla. Wanda kaga abin bai shafe ku ba, ba ku ne Afakalla ba. Hasali in akwai ma zagin Afakalla, kuna daga cikin wanda suka zagi Afakalla. Amma kuka ce ku da ku zo ku yi program wai akan ana zagin su. To me yasa ko ba ku tattauna akan zagin su da kuka yi ba? Ku din me yasa ba ku tattauna akan zagin su da kuka yi ba? Sai ku ɗauko wasu kuma daban, wai kuna ta tattaunawa akan chapter sun zagi Afakalla. Sun zagi Afakalla. To wannan ai shine yayi ta biyowa kuka yi na farko ko ce kun taimaka masa lokacin da aka kama shi, duk da kuma shi ma kamar zan iya cewa yayi haƙuri, ya zo ya ce kuma ba wanda ya taimake shi, kuma ban je a ambaci sunan ku ba, kun ce kuma kun yi ne don ku taimaka masa. Amma daga wanda suka bashi kuɗi har wanda suka bashi abinci har wanda suka ce ya ce su suka sa aka sake shi, bai kira Isha FM ba. Ni a iya nawa fa, sai dai ban sani ba ko hala a huɗu ban gaba, hala tun da ya manta a huɗu ban gaba zai ambace ku, tun da wancan ma a huɗu ba ya faɗa, amma bai kira sunan ku ba. Kun ce kun yi program ɗin da zan ku taimaka masa, to amma ban ji ya kira sunan ku ba. To wannan program ɗin ne fa aka ci gaba, aka zo aka sake yi, aka zo bayan an yi wancan na taimaka Afakalla, na yanzu kuma aka zo aka sake cewa to kuma akan masu zagin Afakalla. Don Allah akwai alakan program na farko da na biyu ko babu? Duk mai adalci ya san akwai alaka, tunda duk akan Afakalla Afakalla ake yi. To idan mutumin da yi magana a na farko kuma aka zo aka sake ɗaura a na biyu, ai da bayan sanar da shi ba, ai ku kuka ɗaura. Kawai bambancin shi ne in tun da na biyu ba da masaniyarsa ba ne, amma ku ai kun ɗaura ne. To tun da shi na biyu ba da masaniyarsa ba ce kuka yi wannan, nama na ce in ya tabbata. To tun da bai tabbata ba, kaga duk wani abin da na faɗa kansa Kenan ba sa kansa. Kenan ba da shi nake yi ba. Ina yi da wanda yake shine mu'assis na wannan program da aka yi, aka zo aka ci mutuncin mu, aka na cewa an ba da taimako, ana tsammanin ko mun isar ko mun isar ba. Da haka batun ishin Alkanawi ba wata matsala ba ce wacce za a ce abu na riga duk mai fahimta na ce in ya tabbata to kenan, in bai tabbata ba shi kenan. Yawa, in bai tabbata ba shi kenan. Kuma tabbas idan dai har shi Alkanawi bai da masaniya a kayi, to ni ma kuma na janye duk maganganun da ne a kansa, na janye su, domin ba zan zo in furta abin da bashi da haƙi a ciki ba. Amma ni abin da uzuri na, tunda shi Muhammadu shi da bakinsa ya fito ya ce Alkanawi ne musabbabi na sa a yi program ɗin nan na farko, to ni a gona babu yanda za a iya bambance program ɗin farko da na biyu har ma da na uku, tunda duka akan Afakallah ake yi. Ya iya na wata nan. Wannan su ne takaitattun bayanai da nake so in bi. Kuma surutun wasu masu surutu, ka ce wani akwai wani almaji na wanda ya ce wani ma ban fahimta ba ne, to shi tun da ya fahimta, me yasa bai fahimtar da ni ba? Ai ba ma almajiri na ba ne, domin in almajiri na ne na ƙwarai na gaske, in ma na kai in karantar da shi kenan, duk da ni ma almajiri ne, amma in na kai ma in karantar da shi, to kamata ya ce wane ga abun nan yanda yake, ga abun ne da ke, kuma ba ma kai kamata ya faɗa ba. In ya gaya min, to kai bai kamata ya gaya maka ba. Haka in ya kira ka, me fa'idan kai ya kira ka ya gaya maka? Ya kenan ya baka satan amsa, kenan ya baka satan amsa, saboda ka fito ni ka ce to ai ɗalibi na ba ne ma, ya san ba ɗalibi na ba ne, ya ce to ai ni ban fahimci abin ba. To in ma ban fahimta ba, to alhamdulillah, rashin fahimta ne, ba son zuciya ne ba, ban fahimta ba ne, ban fahimta ba ne. Amma na san wanda ya kira ne min bayani cikakke shine Malam Bashir Argungu, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Mun kai minti kusan 45 ko fiye da haka, kuma da kuɗinsa ya kira. Kuma na ce masa ga irin fahimtar da ya sa ne, ya ce shi ma in har irin fahimtar ne da na yi, tambaya na ma irin fahimtar da ya yi ma abin haka na yi, na ce masa wallahi irin ta ne. To shi ɗin ma hala ya taƙaita a wannan mintuna 8 da saƙon 52 ne. Hala inda ya ji program ɗin full, hala shi ma da ba irin fahimta ta zai yi ba. To amma tun da ka zo ka ce ga abin da ya sa an fara daga na farko ne, to wannan kaga kenan in an raba program na farko da na biyu, to da ne a gona a haɗe suke duk akan Afakallah ne. Amma in an raba su, to lalle maganganun da ne akan Alkanawi duna janye su, kuma ba na zargin sa akan wannan kwata-kwata in dai har an raba su. Amma in har tabbas a haɗe suke, to duk maganganun da na faɗa a kansa ina kansu, ina kansu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Duk wani surutu da wani zai yi, da wani zagi da wani zai yi, in ya isa ya fito ya zo yi abin na karatu na ilimi. Da haka duk zagin da aka yi, na san cewa ɗin ma kai ɗan ƙungiya ne, kai ka san mu ba ƙungiya muke ba. Shi yasa wannan hamiyyar za ta kama ka, ka ji haushi kai ta zagi. In ma kuma ba wai a'a ƙungiyar kake ba, sai dai kai irin naka son zuciyar, kai kana ganin cewa to yanzu kamar mai Isha FM shine ya fi zama gaskiya, amma kai ka manta da irin abubuwan da ya yi ba daidai ba. To dan ka yi zagi, ka je kai ta zagin ka. In mahaifina ka zaga, naka ka zaga. In mahaifiyata ka zaga, taka ka zaga. In kuma abubuwan da na kawo ne ka ce ka faɗa su, nan kuma ka yi faɗa da gaskiya ne, wannan ni bai shafe ni ba. Yawwa, amma ni a kullum abin da nake faɗi, don ka zage ni ba abin da za ka rage ni da shi. Yawwa, ni iya fahimta ta kawai nake faɗa. Wanda suka fahimci a wannan saƙo, Allah ya sa mu yi tare da su cikin lada. Wanda ba su fahimta ba, alhamdulillah, ba wani matsala. Kuma fatanmu shine Allah ta'ala ya haɗa mana kan malamanmu na Ahlus sunna wal jama'a, ya zama da cewa su saukar da nauyin da Allah ta'ala ya ɗaura musu. Kuma har gobe in mai Isha FM ya sake fitowa ya sake magana, zan fito don yi magana, musamman in har ya faɗa abin da ba haka ba ne, akwai ƙarerayi a ciki, yana fito na yi magana. Amma in babu wasu ƙarerayi, ba abin da zan ce masa. Wannan shine a nan zan tsaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.